إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Laraba wacce take 29 ga watan goma 2025 miladiya. Mun haɗu a cikin wannan gari mai albarka na Gashuwa a munasaba ta aure na ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Abubakar Umar Ishaq, wanda muke addu'a da shi da iyalansa akan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure nasu. In ba a manta ba, ga wanda suka bibiyi zaman da muka yi jiya, mun tattauna dangane da abin da ya shafi gudunmawar magabata game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin yadda suka ba da kariya wajen haɓaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kare ta daga dukkanin yunƙuri na ƙaryan masu ƙarya da ƙagen masu ƙage, ya zamanto sun tsaftace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkanin farmaki da makiya suka kawo masa. Wanda na ɗaya daga cikin wannan gudunmawa da malamai magabata suka yi dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wallafe-wallafe da rubuce-rubuce da magabatan suka yi a cikin waɗannan hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mafiya rubututtuka da aka yi wanda suke masu banƙayi, babu kamar littattafai da aka ambace su da suna as-siha. Abin da ake nufi da as-siha, wato littattafai waɗanda masu wannan littattafai suka sharɗanta wa kansu kawo hadisai waɗanda suke ingantattu. Ba Imam Bukhari, Imam Muslim da makamantansu. Wanda kuma waɗannan littattafai gaba ɗaya idan ka tattara su, babu wani littafi mai matsayi, babu wani littafi da yake mafi daraja, mafi ƙololuwa a bayan Alƙur'ani sama da littafi na sahih na Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan magana kusan ita ce abin da kaso mafi tsoka na malaman musulunci suke a kai, akan cewa Sahih Bukhari shi ne mafificin littafi a bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma malamai sukan hakaito abin da Muhammad bin Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake ambato na cewa mata ta adimu sama'i asahhu kitabin min Muwatta Imam Malik. Imam Shafi'i ya ce gaba ɗaya a duniya ba taɓa littafi mafi inganci sama da Muwatta ta Imam Malik ba. Malamai da suka tashi sai suka ba wa Imam Shafi'i amsa akan cewa wannan magana ta Imam Shafi'i ya faɗe ta ne kafin Imam Bukhari ya zo ya rubuta littafinsa. Amma bayan Bukhari ya rubuta littafinsa, to duk wani littafi na hadisi a bayansa yake. Duk wani littafi na hadisi koma bayan littafin da Bukhari ya rubuta ne. Saboda a lokacin da al-Imam Malik ya rubuta littafinsa na Muwatta, ba a ma haifi Imam Bukhari ba, domin an haife shi 194 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maliku kuma ya rasu 179 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kaga kenan Maliku ya riga Imamu Al-Bukhari rubuta littafi, da haka da Bukhari ya zo sai littafin sai ya zamanto shakundum, littafin sai ya zamanto ya kera sa'a tsakanin littattafai. So wannan littafi, saboda irin girma da matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi da kuma mahimmancinsa a wajen al'ummar musulmi, da ganin cewa shi ne littafin da idan ya faɗi to dukkanin littattafai sun rushe. Shi ne littafin da idan an cin masa to babu wani littafi kuma da musulmi zai ɗauka ya bugun ƙirji da shi Ya yi alfahari da shi. To ne yasa ya zamanto makiya suka sako wannan littafi a gaba. Ya zamanto babu abin da suke fatan yi shine su rusa shi. Kamar da kuka sani, ma'abota zance suna cewa bishiya mai 'ya'ya ita ce mai ake yi wa ake jefa. Bishiyar da ba ta da 'ya'ya ba za a jefe ta ba. To wannan littafi na al-Imam Bukhari, makiya a jiya da yau sun yi ta ƙoƙari wajen kai masa farmaki da ƙoƙari na rusa shi. To wannan muka ga dacewar a jiya bayan mun yi magana akan abin da ya shafi gudunmuwar da aka bayar wajen tattara sunna ɗin ita kanta. To yau mu ɗauko shi wannan littafi na al-Imam Bukhari, mu magana a kansa, mu magana akan yadda magabata suka rawaito shi, mu magana akan hidima da malamai suka bayar a cikin wannan littafin. Da yasa? Saboda ta haka ne za ka gano duk irin ƙarairayi da a wannan zamanin, a waɗannan kwanakin ake ɗaukowa, a zaƙulo hadisi kaza sai a ce Bukhari ya rawaito wannan hadisi yana cin mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallama. A zaƙulo hadisi a ce wannan hadisin ya saba da hankali. A zaƙulo hadisi a cikin Bukhari a ce wannan hadisi ya saba da waƙi'i. So idan ka bibiyi yanayin gudunmawa da malamai suka bayar akan wannan littafin, da yanayin irin karanta shi da aka yi tsawon shekaru aru-aru da musulmai suke amfani da shi, za ka samu duk waɗannan matsaloli da mutane suke faɗa a yanzu suke ƙagowa babu su. Cewa abubuwa ne na ƙarya, abubuwa ne na ƙirƙira, domin ko da a ce akwai waɗannan matsaloli a tsawon wannan littafin da kana magana sama da shekara 1200 da rubuta wannan littafin, to da malaman musulunci sun fito da wannan matsala. Da a ce akwai wannan damuwar, da malaman musulunci sun yi bayanin ta filla-filla, dalla-dalla, domin ko wannan littafin ba wai littafi ne na 'yan secret society ba, a littafi ne wanda lungu da sako a duk duniya ya shiga ko'ina, ana karanta shi, ana fassara shi, wasu ma sun haddace shi. Sai da aka yi wannan bayanin, mutane zamanto sun yi wuƙar kugu, sun samu wani irin nau'i na guziri da ya zamanto su ma sun taya wajen ba wannan littafi na al-Imam Bukhari kariya. Da haka insha Allah ta'ala wannan a matsayin shimfiɗa ne wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala na kasa wannan jawaban da zan yi zuwa fasali guda huɗu, wanda kuma zan bisa hankali cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala a takaitaccen lokaci domin na gabatar da su. Fasali na farko shine bayani akan shi al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda dukkanin ɗalibai da suka je Islamiyya sun san wani al-Imam Bukhari, wanda shine Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba, wanda wannan ita ce nisba ta al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda alkunyarsa shine Abu Abdullah, sunansa kuma shine Muhammad, mahaifinsa shine Ismail, kakansa shine Ibrahim, wanda ya fi kakansa shine Mughira. Wanda shi wannan Mughira ɗin ba Balarabe ba ne ba, ba majuse ne, ba majuse ne. Ya musulunta a hannun walil Bukhara wanda ake cewa da shi Yaman al-Ju'fi, sunan wato kamar ka ce gwamna na Bukhara. Idan aka ce Bukhara gari ne da yake Uzbekistan, ƙasa ce yanzu ana cewa Uzbekistan. So a wannan ƙasar a nan ne Bukhara take. To gwamnan wannan gari na Bukhara shi ne ake cewa da shi Yaman al-Ju'fi. To a hannunsa shi Mugira ya musulunta, shi yasa shi ma al-Imam Bukhari a cikin nisbarsa sai ake cewa da shi mai al-Ju'fi din, saboda wajen malaman da suke halatta dukkanin wanda ya musulunta a hannun wani, to wala'insa yana mai yana gare shi. Da haka shi al-Imam Bukhari ake masa ita wannan nisba din, wanda mahaifinsa ana masa alkunya da Abul Hasan, wanda shine sunansa Ismail, ɗaya ne daga cikin malaman hadisi wanda ya haɗu da Imam Maliku ibn Anas, haka nan ya haɗu da irin su Abdullah ibn Mubarak da makamantansu, wanda kuma mutum ne wanda yake mai gudun duniya, kamar yadda Ahmad ibn Hafs rahimahullahu ta'ala yake faɗa, yake cewa lokacin da mutuwa ta zo dab ga shi mahaifin al-Imam Bukhari wato Ismail, Ahmad ibn Hafs yake cewa na shiga wajensa, da na shiga wajensa Sai yake gaya min wata magana, yake cewa da ni la a'lamu fi jami'i mali dirhaman min shubhati. Yace ni ban san wani dirhami guda ɗaya da na same shi ta hanyar shubha ba. Duk yawan dukiyata, to babu wani dirhami guda ɗaya da ya zamanto akwai wata shubha wadda yake gwada na same shi ta hanyar haramu. Yace wannan magana da mahaifin al-Imam Bukhari ya faɗa, daga nan ne sai na raina kaina, na san cewa wannan mutumin babban mutum ne. A ce a yawan abin da yake da shi na dukiya, amma ya iya bin hanya ta halaliya ya tattara wannan dukiyar tasa. Wanda kuma mahaifin nasa ta al-Imam Bukhari, shi al-Imam Bukhari din yayi tarihinsa a cikin littafin sa na At-Tarikhul Kabir. Haka nan Muhammad bin Hibban al-Busti a cikin As-Siqat shi ma ya kawo shi. Haka nan al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Tahdhib at-Tahdhib shi ma yayi tarjama na mahaifina al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. An haifa al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah a ranar Juma'a 13 ga watan Shawwal a shekara ta 194 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gari na Bukhara. Kuma mahaifinsa ya rasu tun yana ɗan kankani, sai ya taso a matsayin maraya a ƙarƙashin kulawa na mahaifiyarsa. Haka nan al-Imam Bukhari, kamar da malaman tarihi suke faɗar sifarsa, suke cewa ba mutum ne mai kiba ba, sannan ba mutum ne mai tsayi zankala koki ba, sannan ko ba gajere ba ne shi, a mutum ne da yake tsaka-tsaki. Haka nan a lokacin da yana kankani ya samu matsala na makanta, ya zamanto baya gani. Mahaifiyarsa tana ta addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da ganinsa. Sai ta yi mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai mata bishara akan cewa lalle Allah ya amsa addu'arta, Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo wa da ɗanta ganinsa. Ana wayar gari kuwa sai ga idon al-Imam Bukhari ya dawo normal yadda yake, ya ci gaba da ganinsa. Haka nan al-Imam Bukhari ta fuska abin da ya shafi neman ilimi, ya faɗa a karan kansa cewa tun bai wuce shekara 10 ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa hadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yakan je wajen malaminsa mai suna Ad-Dakhili. A wannan lokaci malamin nasa idan ya zo ya biya hadisai sai ya kuskure ma. Al-Imam Bukhari din shine zai ce da shi wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne ba. Sai ya ce a haka ne. Ya ce a ka koma ka kalla a littafinka, ka duba ka gani, za ka ga ba daidai ba ne ba. In malamin ya koma sai ya gano cewa eh, abin da Bukhari yake faɗa shine gaskiya. Da haka sai ya dawo sai ya gyara abin da ya na kuskure. Haka na Imam Bukhari tun bai wuce shekara 16 ba ya haddace littattafai da Ibn Mubarak ya rubuta su. Haka nan ya haddace littattafai da Ibn Suwaki Ibn Jarrah suka rubuta. Haka nan abin da ya shafi ilmul kalam, ice tun bai wuce shekara 16 ba a wannan lokaci yana fahimtar abin da mutane suke ambatawa. A bayan ya kai shekara 18, mahaifiyarsa ta ɗauke shi da shi da ɗan uwansa Ahmad sun tafi zuwa ƙasar Makka a matsayin su aikin hajji. Suna tafiya a wannan lokaci, Imam Bukhari ya ce to shi ba zai koma gida ba. Mahaifiyarsa ta ɗauki dukkanin guzuri ta bashi, ya ce shi daga nan zai shiga duniya ne domin ya nemi ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yana ɗan shekara 18 ya fara rubutun littafi. Da dukkanin ɗaliban ilimi sun san littafin sa na At-Tarikhul Kabir. Wannan littafi na At-Tarikhul Kabir, al-Imam al-Bukhari ya fara rubuta shi ne bai wuce shekara 18 ba. Yakan je wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zauna a cikin hasken wata, ba magana a ci balbal ake ba, ba magana wai fitila ce irin ta zamanin nan namu ba. A yakan amfani da hasken wata, ya ce na kasance ina rubutawa a ƙarƙashin hasken wata, ina rubuta wannan littafi na Tarikhul Kabir. Haka Imam Bukhari ya rubuta wannan littafi, yake cewa da wahala a tarihi ka faɗi wani suna ba tare da ina da labari akan wannan sunan ba. Yace kawai saboda littafin kada ya tsayi, shi yasa na takaita iya abin da na rubuta. Yace amma da wahala a samu wani suna da za a faɗa a tarihi face ina da labari a kansa. A wannan shekarun na Imam Bukhari Ya zaga ƙasashe daban-daban waɗanda suke masu yawan gaske. Ya shiga duniya, ya haɗu da malamai mabambanta, wanda a lokacin saboda yawan malaman da ya haɗu da su, da ya je wani gari da ake ta da shi Balkh, sai waɗannan ɗalibai da suke wannan gari suka zana da Imam Bukhari, suka ce suna so ya biya musu wasu daga cikin hadisan da iya rawaita. A take a wajen al-Imam Bukhari ya zauna ya rubuta musu hadisi 1000, kuma daga malamai 1000. Wato abin da ake cewa na al-arba'ina min arba'ina an arba'in, wato shi alf ne daga alf, hadisi 1000 daga malamai 1000. Wannan yana gwada cewa yawan malaman da ya haɗu da su suna da yawa, saboda gashi kowane malami da ya tashi sai ya ɗauki hadisi ɗaya kawai na wannan malamin sai ya karanta musu. Haka ya zauna ya rubuta musu, yi musu shifta na waɗannan hadisai wanda suke guda 1000. Haka nan dab da mutuwa Imam Bukhari ya faɗo ta magana yake cewa katabta an 1080 rajulan, ya ce na karɓi hadisi, na rubuta hadisi daga malami ɗaya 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 har guda 1080, adadin malaman da na karɓi hadisi daga wajensu. Ya ƙara da cewa laisa fihim illa sahibu hadisi, duk waɗannan malaman da nake faɗa dukkaninsu malaman hadisi ne. Yace kuma kowane malami cikin waɗannan malaman guda 8,080, afwan 1080, ya ce kowannensu yana cewa al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Suna cewa imani faɗi ne da kuma aiki, yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa. So wannan yana gwada mana adadin malamai da Imam Bukhari ya haɗu da su malamai ne waɗanda suke masu yawan gaske. Shi yasa Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda ya rasu 852 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake bayani akan malamai na al-Imam Bukhari, ya ce za a iya kasa malaman al-Imam Bukhari zuwa ɗabaka guda biyar. Ɗabaka biyar. Abu da ake nufi da ɗabaka, kamar mu ce generation, shine a tabaka, ma'ana mutanen da suka yi zamani ɗaya ta fuskar shekaru ko ya zamanto ajinsu ɗaya. Kamar yanzu a makaranta ko a jami'a ana samun mai wanda suke yan aji ɗaya ko ɗaliban level 1, wani shekararsa 50, wani shekararsa 20. Ga wajen malaman hadisi sai su ce wannan mai ɗabaka ɗaya ne, domin dukkanin malaman da za su koyar musu ɗaya ne. Ba za a ce wannan ɗan shekara 50 shi ba za a yi masa karatunsa daban ba, duk ɗaya za a yi musu. Wannan ta fuskar ɗabaka kenan. Su malaman Imam Bukhari, Ibn Hajar ya ce za a iya kasa su zuwa ɗabaka guda biyar. Ɗabaka ta farko shine malaman da ya haɗu da su waɗanda su kuma kai tsaye sun karɓi ruwayoyi ne daga tabi'ai. Ana samu na fahimta. Malaman da ya haɗu da su waɗanda sun karɓi ruwaya daga tabi'ai, kaga sai ka ce su mai atba'u tabi'in. Akwai malaman su waɗanda atba'u tabi'in ne, kamar irin su Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, irin su Makki ibn Ibrahim, irin su Ubaidillah ibn Musa da makamantansu. Malaman sa ɗabaka na biyu su ne waɗanda ya zamanto sun yi zamani da su malamansu na farko ɗin, amma kuma ba su ji daga da yawa daga cikin tabi'ai ba. An fahimta? Kaga ba su kai waɗancan me ta fuskar shekaru ba su kai waɗancan ba, kamar irin su Adam ibn Abi Iyas, irin Sa'id ibn Abi Maryam, irin su Ayyub ibn Sulaiman da makamantansu. Sai kuma malaman da suke biye da su ɗabaka ta uku su ne waɗanda ko ɗaya ba su ji daga tabi'ai ba, ba su ji daga tabi'ai ba su. Malamansa na farko sun ji daga tabi'ai, na biyu sun haɗu da me kaɗan daga cikin tabi'ai, ɗabaka ta uku kuma waɗanda su gaba ɗaya ba su ma haɗu da kowa cikin tabi'ai ba, kamar irin Sulaiman ibn Harb, irin su Qutayba bin Sa'id, irin su Ali ibn Abdullah al-Madini, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su Abubakar ibn Abi Shayba, irin su Ishaq ibn Rahuya da makamantansu. Ɗabaka ta huɗu su ne waɗanda suke abokansa ne, tsare kun karatunsa ne, kamar irin su Muhammad bin Yahya az-Zuhli, irin su Abd bin Humayd, irin su Abi Hatim ar-Razi, irin su Ubaidillah bin Abdul Karim ar-Razi, Abu Zur'a kenan da makamantansu. Ɗabaka ta biyar cikin malaman al-Imam Bukhari Su ne waɗanda suke ɗalibansa ne su kuma, amma kuma ya yi ruwaya daga wajensu. Wanda su wannan ɗabaka ɗin kamar irin su Abdullahi bin Hammad Al-Amili, irin su Hussein ibn Muhammad Al-Qibani, irin su Abdullahi bin Abi Al-As Al-Khawarizmi. Waɗannan ɗalibai ne na Imam Bukhari, amma kuma shi ma ya ruwaya daga wajensu. Me yasa Imam Bukhari zai ruwaya daga malamansa, ya ruwaya daga sa'anninsa, sannan ya ruwaya daga kuma ɗalibansa? Wannan ya bi ka'ida na malaman hadisi ne, kamar yadda Imam Waqi ibn al-Jarrah, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna ya faɗa kan cewa mutum ba zai zama cikakken ɗalibin ilimi ba har sai ya yi ruwaya daga wanda suke sama da shi, har sai ya karɓi ilimi daga wanda suke sama da shi, sai ya karɓi ilimi daga wanda suke sa'anninsa, sannan sai ya karɓi ilimi daga wanda suke ƙasansa. Idan mutum ya yi haka, to shi ne ya zama cikakken ɗalibin ilimi. Amma da za a ce kawai ai kai malamanka wanda suke sama da kai ne kawai, to wannan baka zama cikakken ɗalibin ilimi ba. Wajibi sai ka kalla a tsakanin sa'anninka wane ne yake da wata baiwa da wata falala wadda baka da ita, sai ka je ka ɗosano daga gare shi. Hatta ɗaliban da kake koyowa akwai wanda ya fahimci wani abin wanda kai baka gane ba, to shi ma sai ka karɓa daga wajensa. So wanda ya sa Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala shi ma da ya tashi sai zamanto ya karɓa daga dukkanin waɗannan ɓangarori na sama da shi, sa'anninsa da kuma wanda suke ƙasa da shi. Haka nan ta fuskar ɗalibansa, Imam Bukhari yana ɗalibai waɗanda suke masu yawan gaske. Ɗalibansa babu shakka suna da yawan gaske, saboda a iya kawai zuwa Bagdad da ya yi, a zaman da ya a Bagdad sama da ɗalibi 20,000 su ne suka zauna a makaranta Imam Bukhari. Shi yasa idan ka ce za ka yi bayani akan adadin ɗalibansa, wannan zai ja maka mai lokaci. Amma daga cikin manya-manyan ɗalibansa akwai al-Imam Muslim. Imam Muslim ɗalibin al-Imam Bukhari ne. Daga cikin ɗaliban al-Imam Bukhari akwai al-Imam Tirmidhi, wanda kuka sani da littafi na Al-Jami ko littafi na me na As-Sunan. Akwai irin su Muhammad bin Khuzaima wanda ya rasu 311 ko 311 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da littafi na Sahih ibn Khuzaima. Duk waɗannan suna cikin ɗalibai na al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. So waɗannan kaɗan ne daga cikin ɗalibai da suka yi karatu a wajen al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Abu na ƙarshe a wannan gaban shine a yaban da malamai suka yi masa. Babu da lokaci da zai zamanto mun karanto adadin yabo da malamai suka yi al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Domin ko al-Imam Bukhari malamansa tun yana raye suka sallama masa. Amma da yake faɗan magana akwai babban malamin sa Ali bin Abdullahi al-Madini, wanda yake ƙwararre ne cikin malaman hadisi, masanin ilm. Ya rasu shekara ta 234 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Imam Bukhari yana faɗa, yana cewa mastasgartu nafsi inda ahadin illa inda Ibn al-Madini. Yace ban taɓa raina kaina, in ɗauki kaina ba komai ba sai a wajen Ali bin Abdullahi al-Madini. Da aka gaya wa Ali bin Abdullahi al-Madini wannan magana, sai yake cewa wallahi tawali'u ne kawai ya faɗa ni. Yace shi ma ya sani cewa idanunsa bata taɓa ganin mutum kamar sa ba. Wannan malamin sa ne yake faɗan wannan. Da al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake bayani a kansa a cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Haka nan al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala shi ma da yake magana a kansa a cikin littafin sa na Tahdhibul Asma'i wal Lughat nasa, sai suke bayani da Ibn Hajar shi ma ya faɗi wannan, da al-Imam Zahabi shi ma ya faɗi wannan cikin wannan magana. Suka ce da za a zo ana magana akan irin yabo da malamai suka yi wa al-Imam Bukhari, to da alƙalami ya riga da ya ƙare, da toda ta ƙare. Wato in dai za ka yi magana akan irin malamai da suke yabo a kansa, to ba zai ka kai ƙarshen su ba. Saboda duk wani malami da ka sani ya yabe shi, ya jinjina masa, ya sallama masa, ya miƙa masa wuya. Akwai wani ɗaya daga cikin malamai mai suna Abdul'al Sa'ad Uyay, ya yi littafi mai suna Al-Lu'lu' al-Maknun fi sana'i ulama ala al-Bukhari wa sahihi abr al-qurun. Haka sunan littafin nasa yake, Al-Lu'lu' al-Maknun fi sana'i ulama ala al-Bukhari wa sahihihi abr al-qurun.
Ya ta kawowa tun daga ƙarni na uku har sai da ya zo wannan ƙarnin da ya gabata. Ya fara daga kan malaman al-Imam Bukhari, sannan kuma sai ya zo ya tike da yaban da al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ga al-Imam Bukhari, wanda a cikin wannan yabon tsakuro wanda ya kawai ya kawo malami guda 57 waɗanda jigajigan malamai ne a duniya an sallama musu. So wannan naka kenan ba sai mun yi ishara zuwa ga yaban da aka yi wa Imam Bukhari ba. Haka nan ni ma a littafi na Izahatu Sitar na yi magana akan yaban da malamai suka yi a kansa, wanda akalla na kama malamai guda 30 cikin jigajigan malaman musulunci waɗanda suke magana a kansa, babu lokaci balle mu karanta. So wannan a taƙaice abin da ya shafi fasali na farko kenan, bayani akan tarjuma na Imam Bukhari, wanda ya rasu a bayan duniya ta yi masa kunci, saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kullu dhi ni'matin mahsud, duk wanda yake da ni'ima za ka samu ana masa hasada. To Imam Bukhari ya fuskanci hasada da ƙalubale da shari iri-iri da aka jingina masa dangane da mas'alatu khalqil Qur'an. To an masa shari akan wannan mas'ala, sannan ya zamanto ɗaya daga cikin gwamnoni ko wali da garin da Imam Bukhari yake ya nemi lalle ya zo ya dinga karantar da littafinsa na Bukhari, na Sahih Bukhari a gabansa. Imam Bukhari ya ki wannan, yake ta ilimi zo masa ake ba shine yake zuwa ba. Ba irin malamai ne ko ɗalibai na ƙarshen zamani ba, Alaji ya je gidansa ya zauna a falo a turo yara, kai kuma ka je ka nemi musu extra lesson, kana koya musu Qur'ani ba tare da sun zo makaranta ba. Imam Bukhari ya kyamaci wannan. Su abubuwa sun taru sun masa katutu, ya shiga cikin damuwa, ya taho hanya sai yake yin addu'a saboda damuwar da yake ciki. Annabi ya gwada mana kan cewa duk wanda ya shiga cikin damuwa ko rashin lafiya to kada ya fatan mutuwa. Amma abin da zai yi shine ya addu'a na cewa Allahumma ahyini in kanat hayatu khairan li wa amitni in kanat wafatu khairan li. Ya Ubangiji, ka raya ni in rayuwa ce alkhairi gare ni, ka karɓi raina in mutuwa ce hutu a gare ni. Da haka Imam Bukhari da ya shiga wannan damuwa sai wannan addu'a na cewa ya Ubangiji, in dai rayuwa ce mafi alkhairi ka raya ne, in kuma mutuwa ce mafi alkhairi ya Ubangiji ka karɓi raina. Imam Bukhari ya wannan addu'a, ya zo wani gari da ake ta da shi Khartanka, a wannan waje Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa a shekara ta 256 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta bi a gurguje shine bayani akan wannan littafi na al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi na al-Imam Bukhari wanda aka fi saninsa da wannan suna, ainihin sunansa shine Al-Jami'ul Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyami. Wannan shine cikakken suna na wannan littafi na al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Akwai abubuwan da littafi sai ya cika su ake ta da shi aljami. Akalla sai an samu fannoni ɗaya har guda takwas ko tara, babuka ko kutub da littafi zai kunsa kafin a ce da shi aljami. Da haka wannan ishara ne, amma dai ba sai mun yi faɗaɗa akan wannan ba. Littafin Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi. Wanda wannan littafi na Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala littafi ne wanda ya rubuta shi a cikin shekara 16. A shekara 16 Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin nasa. Kuma da ya rubuta shi ba kawai ya bar shi ba ne ba, sai da ya zamanto ragowar manya-manyan malaman hadisi na zamaninsa da suke raye a wannan lokaci sai da ya ɗauki littafin ya ba su, irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su al-Imam Ishaq ibn Rahuya, wanda ya rasu shekara ta 238 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ba su wannan littafi sun duba sun ga ‘yan kalilan cikin guraren da Imam Bukhari suke ganin suna da saɓani da shi akan wannan littafin. Amma dai kaso 99.9 na abin da ya rubuta suna tare da shi. Rago wanda ba sa tare da shi wannan babi ne na me matsala ce na ijtihadi a tsakankanin su. Da ya rubuta wannan littafi A zamanin al-Imam Bukhari littafin yana da ɗaliban ilimi sun je sun karɓi wannan littafi daga shi al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, amma ta kai ga ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa wanda ya rawaito wannan littafi yake cewa adadin mutanen da suka ji wannan littafin daga al-Imam Bukhari sun kai mutum 90,000. Adadin wanda suka ji daga Imam Bukhari sun kai mutum 90,000 sun karɓi wannan littafi daga shi al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Malamai sun ba wannan littafi na Imam Bukhari kulawa, kuma akwai manya-manyan waɗanda ta hanyar su ne ake ruwayar wannan littafin. Daga cikin waɗanda ake ruwayar wannan littafin daga wajensu, mutum na farko shine Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf bin Matar, wanda aka fi sani da al-Imam al-Farabri, wanda wannan al-Farabri shine mafi girman ɗalibi da ya rawaito Sahih Bukhari daga al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda shi ma kuma daga wajensa aka samu zakakuran ɗalibai wanda sun kai mutum bakwai wanda suka karɓo wannan Sahih Bukhari daga al-Farabri, shi kuma al-Farabri daga mawallafin littafin al-Imam Bukhari. Daga cikin waɗannan ɗalibai akwai Abu Ishaq Ibrahim ibn Ahmad ibn Ibrahim, wanda aka fi sani da al-Mustamli, wanda ya rasu 376 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji wannan littafi daga al-Farabri a shekara ta 314 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Hammuwai, wanda ake ta da shi Al-Hammuni, wanda ya rasu 381 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai Abul Haytham Muhammad bin Makki bin Muhammad bin Makki, wanda aka fi sani da Al-Kishmihani, wanda ya rasu 389 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai Abu Ali Muhammad bin Ali, wanda aka fi sani da Ash-Shabawi, shi ma yana cikin waɗanda suka karɓo wannan ruwaya daga Al-Farabri. Haka nan akwai Abu Ali Sa'id bin Usman, wanda aka fi sani da Ibn Sakan, wanda ya rasu shekara ta 353. Haka nan bayan shi akwai Abu Zaid Muhammad bin Ahmad bin Abdullah Al-Marwazi, wanda ya rasu 700 a afuwar 371 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai Abu Ahmad Muhammad ibn Muhammad bin Yusuf ibn Makki Al-Jurjani, wanda ya rasu 373 ko da 74 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So dukkanin waɗannan ɗalibai guda bakwai sun karɓo wannan littafi na Sahih Bukhari daga shi Al-Farabri, shi kuma Al-Farabri ya karɓo shi daga Imam Al-Bukhari. Haka nan akwai malami na biyu wanda ya karɓo Sahih Bukhari daga mawallafinsa, shine Abu Ishaq Ibrahim ibn Ma'qil ibn Al-Hajjaj An-Nasafi, wanda ya rasu shekara ta 295 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai malami na uku wanda shine Abu Muhammad Hammad ibn Shakir, wanda ya rasu shekara ta 311, shi ma ya rawaito wannan littafi daga Imam Bukhari. Haka nan akwai Abu Talha Mansur ibn Muhammad ibn Ali, wanda ya rasu 319, shi ma ya karɓo wannan ruwaya daga Imam Bukhari. Sai kuma na ƙarshe na biyar shine al-Imam al-Qadi Abu Abdullah Al-Husayn ibn Isma'il al-Mahamili, wanda ya rasu 330 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan malamai guda biyar sun karɓo ruwaya daga sun karɓo sun rawaito wannan littafin na Sahih Bukhari daga mawallafinsa, sannan kuma kowanne a cikinsu yana da mai ɗalibai waɗanda ta hanyar ɗaliban kuma littafin ya tatowa ya tatowa har ya zo wajen malamai da suka karɓe shi. So wannan yana gwada mana irin tasiri na wannan littafi na shi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Daga cikin abubuwan da na ishara akan su ɗazu shi ne wannan littafin littafi ne da ike sananne a duniya. Tun daga lokacin da al-Imam al-Bukhari ya rubuta shi har zuwa wannan lokacin, littafi ne da bai ɓuya ba, littafi ne da ake karanta shi, littafi ne da a wasu ƙasashen ma idan za a kai amarya ɗaki to sai an haɗa ta da Sahih Bukhari. Ba sani ba ko shi ala wanda ko ya haɗa da shi ko bai haɗa ba, Allahu a'lam.
To da ka littafi ne wanda in kana bibiyan malamai za ka samu malamai sun karanta shi. Wani malamin ya karanta shi su adadi barkatai, wani ya karanta su 50, wani ya karanta su 100, wani ya karanta su 150. Kuma karatun nan a bainar jama'a ake yin sa. Inda a ce akwai wani abu da yake barza da mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da malamai sun yi magana. Amma babu wani lungu da sako da malamai ba su karanta ba na wannan littafin. To wanda yana tabbatar da cewa kenan littafin duk wanda ya ce akwai wani abu da ya taɓa mutuncin manzon Allah, to wanda shi ne ya kago shi. Amma a littafin babu shi. Daga cikin abu na uku da zai magana a gurguje, daga cikin kulawa da malamai suka bayar dangane da wannan littafin ta fuskar jinsa ko ta fuskar karantar da shi ko karanta shi, za ka samu malamai a tsawon wannan tarihi na rubuta wannan littafin, malamai sun yi ƙoƙari wajen karantar da shi, ba su ɓoye shi ba. Malami mai ishara a gurguje zuwa wasu daga cikin malamai, ni bayanin adadin kuma tsoro wasu malaman ma suka karantar da wannan littafin. Daga cikin malaman da ya kamata mai ishara a kansu akwai Karimatu Ummul Kirami, wanda ake ta da ita Karimatu binti Ahmad ibn Muhammad ibn Hatim al-Marwaziyya, wadda wannan mace ce wacce ta cancanci a ce da ita kallabi tsakanin rawuna. Ai ya san kallabi ko? Wadda mace ce ta karar da rayuwarta wajen hidimta wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wacce ta rasu a shekara ta 463 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin ta kai shekara 100. Manya-manyan gaggagaggan malaman hadisi sun karanci Sahih Bukhari a hannunta. Sai ka ɗauko wani gingime man malami irin su Al-Khatib al-Baghdadi, sai a ce da kai ai malama su ci. Kaga yanzu duk wani wanda yake karanta hadisi ai ya san Al-Khatib al-Baghdadi. Da amma wannan Karima binti Ahmad Ummul Kirami ɗaya ce daga cikin malamai na Al-Khatib al-Baghdadi, wacce saboda sadaukar da rayuwarta da ce ko aure ba ta ba. Haka ta rasu ta kai shekara 100 amma ba ta yi aure ba. Babu abin da ta sa gaba face karantar da Sahih Bukhari, kamar yadda al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Haka nan akwai Abul Fadl Muhammad ibn Tahir ibn Ali al-Maqdisi, wanda aka fi sani da Ibn al-Qaisarani, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ya rasu shekara ta 507 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da kansa yake faɗa, yake cewa ya rubuta Sahih Bukhari, ya rubuta Sahih Muslim, ya rubuta Sunan na Abi Dawud su bakwai. Ya zauna wannan da hannunsa kawai, ya sai da ya rubuta waɗannan littattafai su bakwai, Bukhari da Muslim da kuma Sunan na Abi Dawud. Sunan Ibn Majah yake cewa so 10 yana zama tun daga farkonsa har ƙarshe ya rubuta shi. Kaga da a ce akwai wata matsala da wannan malami ya gano ta, domin ko gashi rubutawa yake daki daki, layi layi, jumla jumla yana rubutawa. Wannan magana ta zo a cikin Wafayatul A'yan. Haka nan banda shi akwai Musa ibn Sa'ada, wanda ya rasu a shekara ta 514 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda adadin abin da ya zauna ya karantar da Sahih Bukhari sai da ya karantar da shi sau 60, daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe, sai da ya khatama wacce ta kai 60. Haka nan Ibn Atiyya, Abubakar Galib ibn Abdurrahman ibn Galib, wanda aka sani da Ibn Atiyya, wanda adadin da ya maimaita Sahih Bukhari, ya maimaita karantar da Sahih Bukhari daga farko zuwa ƙarshe ya kai su 700. Su 700. Ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, sai da aka lissafa ya kai su 700. Wanda ya rasu a shekara ta 542 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Ibn Bashkawal ya faɗe ta a cikin Asila, haka nan Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala nasa. Haka nan akwai Yunus ibn Yahya ibn Abil Hasan ibn Abil Barakat, wanda ya rasu 608 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zauna a majalisinsa sai da ya karantar da Sahih Bukhari so 36.
Wanda shi ma da a ce akwai wata matsala ko wani abu na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi bayani akai. Haka nan ɗaya daga cikin manyan malamai na Hanabila shine Abul Husayn ibn al-Yunani al-Ba'labaki, wanda ya rasu shekara ta 701 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna ya karanta Sahih Bukhari sau 11, kamar da Imam Zahabi ya ka a cikin Mu'jam Shuyukh nasa. Haka nan banda shi akwai Fakhruddin Abu Amr Usman ibn Muhammad ibn Usman, wanda ya rasu a shekara ta 713 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zauna ya karantar da Sahih Bukhari sama da sau 30. Haka nan Abu Abbas Ahmad ibn Abi Talib ibn Ni'ma ibn Hassan, wanda ya rasu shekara ta 730 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna ya karantar da Sahih Bukhari sama da sau 70. Wanda wannan shi ma al-Imam Safadi ya faɗe ta a cikin A'yanul Asri wa Awanun Nasr. Haka nan banda shi akwai manya-manyan gaggagaggan malaman hadisi da suka karantar da Bukhari, irin su Muhammad ibn Ahmad ibn Munib ad-Dimashqi, wanda ya rasu 738 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da Bukhari sau 28, kamar yadda ya zo a cikin Zainut Taqrib fi Ruwati Sunan wal Masanid. Haka nan Ahmad bin Usman ibn Muhammad ibn Abdullah, wanda ya rasu shekara ta 835 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zauna ya karantar da Sahih Bukhari sama da su 50, kamar yadda ya zo a cikin Ad-Daw'ul Lami li Ahli al-Qarn at-Tasi. Haka nan Jalaluddin As'ad bin Muhammad bin Mahmud Shirazi, wanda ya rasu 803 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zauna ya karantar da Sahihul Bukhari sama da su 20. Haka nan Abubakar ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Muqbil Zain al-Qahiri, wanda aka fi sani da Attajir, wanda ya rasu 805 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zauna ya karantar da Sahihul Bukhari sama da su 95. Haka ya zo a cikin Ad-Daw'ul Lami. Haka na Ibrahim ibn Muhammad ibn Siddiq, shi ma wanda ya rasu shekara ta 806 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zauna ya karantar da Sahih Bukhari sama da su 20. Haka nan Muhammad bin Yaqub ibn Muhammad ibn Ibrahim, wanda ya haka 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 za ka yi ta ganin malamai har da waɗanda suka karantar da Bukhari sau 150. Dukkanin waɗannan malamai da a ce akwai wani abu na cin zarafi ko cin mutunci a cikin wannan littafi na Imam Bukhari, to da sun yi magana. Ta shaide su da soyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya ta shaide su da cewa rayuwarsu gaba ɗaya sun sadaukar da ita ne wajen yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga ko babu wani abu da bawa zai yi sama da ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan daga cikin abubuwan da yake tabbatar da cewa duk masu da'awar cewa ga wani hadisi a Bukhari ya ci mutuncin manzon Allah, cewa da'awa ce ta ƙarya, shine shi sai Bukhari din banda karantar da shi, malamai suna yin sharhinsa. Ba kawai karantawa ake ba, ana zama ne a yi sharhinsa. Hatta marawaitan da Imam Bukhari yake ruwaya daga wajensu, kuma yanzu yadda zaka ga wani ana faɗa sunan wani marawaici kawai sai ya zage shi, ana faɗa cewa ai ga wani ya rawaito hadisi kaza sai ya tsine masa. To su ma waɗannan marawaitan fa sai da malamai suka yi rubututtuka a kansu, sai da malamai suka yi bayani a kansu, sai da malamai suka faɗi tarihinsu da asalinsu da yaban da malamai suka yi musu, har suka yi rubututtuka masu yawa akan wannan mas'ala. Da ɗaya daga cikin littattafan da malamai suka yi, akwai littafi na a asami man rawa anhum al-Bukhari, wato sunayen wanda Imam al-Bukhari ya yi ruwaya daga wajensu, wanda Abdullahi ibn Ali ibn Abdullahi al-Jurjani, wanda ya rasu kara ta 365 ya rubuta shi. Haka na akwai littafi na Al-Hidayat wal Irshad fi ma'rifati ahli thiqati wa sadad na Abi Nasr Ahmad ibn Muhammad al-Kalabadi, wanda ya rasu a shekara ta 398 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da littafi na uku akwai zikru asma'i tabi'ina wa man ba'dahu mimman sahhat riwayatuhu 'an thiqati inda al-Bukhari wa Muslim, wanda al-Imam Ali bin Umar ad-Daraqutni Ya rubuta shi, wanda ya rasu shekara ta 800 a afwan 385 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na akwai tasmiyatu man akhraja lahum al-Bukhari wa Muslim wa man farada bihi kullu wahidin minhuma, wanda al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi ya rubuta, wanda ya rasu shekara ta 405 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai littafi na Taqyid al-Muhmal na Abu Ali al-Ghassani, wanda ya rasu shekara ta 409 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne akwai Al-Jam'u bayna rijal sahihai na Muhammad bin Tahir al-Maqdisi, wanda muka faɗe shi ɗazu, Ibn al-Qaisarani, wanda ya rasu 507 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da akwai Al-Mu'lim bi asami Shaykh al-Bukhari wa Muslim da Muhammad bin Ismail ibn Khalfun, wanda ya rasu shekara ta 636 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na akwai Rijal al-Bukhari wa Muslim na Ahmad bin Musa al-Hakari, wanda ya rasu 763. Haka na akwai Qurratul Aini fi dabti asma'i rijal as-sahihain na Abdul Ghani al-Bahrani, wanda ya rasu shekara ta 1174. Haka nan duk waɗannan littattafai da muka ambata, za ka samu littattafai da wanda suka yi mai tarihi na waɗanda Imam Bukhari ko Muslim suka yi ruwaya daga wajensu. Wanda duka a ciki za ka samu babu wani wanda ake suka, babu wani wanda ake aibatawa, mutane ne wanda aka yabe su. Idan ka kan ɗauko kuma sharhin da aka yi wa Sahih Bukhari, za ka samu sharhika ne wanda suke masu yawan gaske. Akwai wani malami da ya rubutu akan kawai shiro na Sahih Bukhari, wanda shine Bakr al-Ba'dani. Bakr al-Ba'dani ya yi rubutu akan sharhin da aka yi Sahih Bukhari. Da ya tashi sai da ya kawo sharhi guda 45, wanda dukkaninsu sharhi ne na Sahih Bukhari. Ijero su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, kowanne yana bayani a kansa. Wanda daga cikin mafi shaharar sharhin da aka yi wa Sahih Bukhari, daga cikin mafi shaharar sharhin da aka yi na Sahih Bukhari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda ya rasu shekara ta 852 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali da littafi na Jami'ul Ulum wa Hikam, shi ma ya yi Fathul Bari sharh Sahih Bukhari, duk da shi bai kammala shi ba, amma ya yi wannan shari, wanda ya rasu shekara ta 795 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai Al-Imam Al-Khattabi, wanda ya A'lamus Sunan, wanda kusan sharhi shine sharhi na farko da aka yi wa Sahih Bukhari na al-Imam Al-Khattabi, wanda ya rasu shekara ta 388 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ya rasu Umdatul Qari na al-Imam Al-Aini, wanda ya rasu 855. Ga irin su Irshadus Sari ila Sharh Sahih Bukhari na Al-Qastalani, wanda ya rasu 923. Ga irin su Sharh Mushkil al-Bukhari na Muhammad bin Sa'id ibn Yahya Al-Wasiti, wanda ya rasu 637 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga irin sharhin da Imam An-Nawawi ya fara yi. Imam An-Nawawi mai littafi na Al-Arba'in An-Nawawiyya ya fara yin sharhin Bukhari. Lokacin da ya zo mukaddima na wannan sharhin nasa, wanda Nawawi ya rasu shekara ta 676, da ya zo yana wannan bayani a mukaddimar sharhin da zai yi, sai yake cewa ba damar yanayin lalacewar zamani ba da kuma himmar ɗalibai ta yi ƙaranci ba, ya ce to da sai ya yi sharhin da zai kai mujalladi 100, volume 100, wanda Nawawi fa ya rasu 676, amma a lokacin sa yana ganin ma himmar ɗalibai ta yi ƙaranci, ya ce to banda himmar ta yi ƙaranci, to da sai na yi sharhin da ya kai mujalladi 100. Haka Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ambata. Haka nan banda waɗannan akwai sharhika wanda suke masu yawan gaske, irin su Shawahid at-Tawdih wa Tashih da Mushkilat al-Jami' as-Sahih na Muhammad bin Abdullah bin Malik, wanda ya rasu 672, irin su Al-Aqd al-Jali fi Hal Ishkal al-Jami' as-Sahih na Ahmad bin Ahmad al-Kurdi, wanda ya rasu 763. Haka na irin su Ar-Ramus ala Sahih Bukhari na Ali ibn Muhammad al-Yunini, wanda ya rasu 701, irin su At-Tawdih Sharh Jami' Sahih na Imam Ibn al-Mulaqqin wanda ya rasu 805, irin su Al-Kawkab Sari fi Sharh Sahih Bukhari da Muhammad bin Ahmad bin Musa al-Kufairi wanda ya rasu 846, irin su Masabih al-Jami' Sahih na Muhammad bin Abi Bakr ad-Damamini wanda ya rasu 827 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sharhi littattafai daban-daban waɗanda malamai suka yi duka ne domin su fassara waɗannan hadisai na Sahih Bukhari. So amma yau wani kawai sai ɗauko wani hadisin sai ce ai ga wani hadisi mai an ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali wannan fa ana magana tun bayan wafatin Imam Bukhari da 'yan shekaru. Al-Imam Al-Khattabi da ya rasu shekara ta 388 ya zauna ya fassara hadisan Bukhari. Amma a ciki bai ga cin mutunci ba. An tawo baya irin su An-Nawawi sun karanta littafan nan ba su ga cin mutunci ba. Irin su Ibn Mulakkin sun zo sun yi shari ba su gani ba. Irin su Al-Aini, irin su Ibn Hajar, duk waɗannan littafai sun yi sharhin hadisai daki daki tun daga farko har ƙarshe, amma babu wani abu na cin mutunci, babu wani abu na aibantawa. Ta nan za ka gano cewa aibantawa ɗin me ta faru ne daga su kwakwalen mutane, kirkira ne da kage. Shi yasa duk sanda wani ya ce ga wani cin mutunci a san Bukhari, aka zaunar da shi aka ce nuna wajen, zaka ga ba zai iya nunawa ba, saboda ba zai taɓa yiwa abin da babu shi mutum ba zai samar da shi ba. Abin da yake da akwai shi ne mutum mai zai iya nunawa. Amma duk wani muguwar fassara da gurguwar fahimta da mutum zai yi wani hadisi, to na zaka samu daga kwakwalwarsa ne. Amma kana ɗauko hadisi dalla dalla, filla filla, malamai sun yi bayani a kai. Wani hadisin ma za ka ga yana nuna girma da mutunci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kenan ta fuskar sharhin waɗannan littattafan, sai mu ce sharhin waɗannan littattafan ba baƙo ba ne ba, ba abu ne wanda yake sabo ba, abu ne wanda shekara aru aru malamai sun fassara hadisan, ana karantawa, ana ganewa, kuma ana sake yin imani da cewa waɗannan hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta huɗu a gurguje shine, wataƙila wani ya ce ai so su waɗannan littattafan mu ai ba mu san su ba sai daga baya-baya, tunda mu na a matsayin mu na Afirka ko waɗannan malaman kuma gaba ɗaya malamai da suka rayu wasu a yankin mai Larabawa suke. Amma wannan magana shi ma idan mutum ya faɗa ne zamanto ya yi ne bisa rashin sani. Domin ko waɗannan littattafan da ake karantawa na hadisi, littattafai ne waɗanda zuwansu waɗannan ƙasashen namu ya haura shekara 1000. Kuma iyaye da kakanni suna ajiye waɗannan littattafai suna karanta su. Domin idan ka ɗauko wannan littafi na Sahih Bukhari, malamai musamman malaman Afirka suna wasu daga cikinsu suna fifita Sahih Muslim akan Sahih Bukhari. Ai sa muna fahimta. Ta wani ɓangare suke fifitawa? Ta fuskar tsari da salon yadda kowanne ya jera littafinsa, suna ganin kamar me al'imamu Muslim ya ɗara al'imamu Bukhari. Amma ba ta fuskar mai inganci ba. In ta fuskar inganci ne babu wani littafi kamar littafi na Sahih al'imamu Bukhari. Amma ta fuskar tsari wasu malamai suke ganin haka, cewa Muslim gaba yake da al'imamu Bukhari, wanda shi ma kuma ra'ayi ne wanda yake marjuhi, ba ra'ayi ne wanda yake rajihi ba. So wanda ya sa wasu daga cikin malamai da ɗalibai suke ganin kamar ma Sahih Muslim ya riga zuwa Afirka akan littafi na Sahih Bukhari, wanda wannan shi ma yana ɗaya daga cikin kusakurai da ɗalibai suke faɗawa. Domin ko littafi na Sahih Bukhari sai da ya fara shigowa nahiyar Afirka kafin littafi na Sahih Muslim ya zo wannan nahiya ta Afirka. Allah ya sa muna gane. Malaman tarihi da suke rubutu dangane da yaɗo waɗannan littattafan a ƙasashe sun yi bayani akan cewa wanda ya fara kawo Sahih Bukhari wannan yanki na Afirka shine Abul Hasan al-Qabisi at-Tunisi. Sunansa shine Ali ibn Muhammad ibn Khalaf al-Ma'afiri, wanda ya rasu shekara ta 403 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi tafiya, ya yi takakkiya, Ya yi takakkiya zuwa aikin hajji. Aikin hajji a shekara ta 352 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya je aikin hajji a wannan lokaci ne ya rawaito Sahih Bukhari, domin ya haɗu da manyan malamai irin su Hamza ibn Muhammad al-Kinani, irin su Al-Qadi at-Tustari, irin su Abi Zaid al-Marwazi, wanda wannan Abu Zaid al-Marwazi din ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rawaito Sahih Bukhari daga al-Imam al-Farabri. Ai mun yi magana akan al-Farabri ko? Babban ɗalibin al-Imam al-Bukhari, wanda muka kawo ɗalibansa guda bakwai waɗanda suka rawaito Sahih Bukhari daga wajensa. To daga cikin waɗannan ɗalibai akwai Abu Zaid al-Marwazi. To shi wannan Abu Zaid al-Marwazi, al-Imam al-Qabisi da ya je aikin hajji sun haɗu da shi. Da suka haɗu da shi a nan ya rawaito Sahih Bukhari daga wajensa. Kuma ya ɗauko Sahih Bukhari ya kawo shi zuwa wannan nahiya ta Afirka, ya kawo shi wannan ƙasa ta Tunis. Ayan san Tunisia ko? A wannan shekara ce ta 352. Imam al-Bukhari mun faɗa cewa ya rasu a shekara ta 256. Kaga shekarar al-Imam al-Bukhari ko shekara 100 bai yi a kabari ba, littafin sai zo wannan nahiya ta mu. Ya zamanto ɗalibai da malamai suna ɗauka, suna ɗauka, suna karantawa. Shi yasa ma al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 544, da littafi na Ashifa, ya faɗa a cikin littafin sa na Mashariqul Anwar ala Sihahil Athar. A cikin wannan littafi a juz'i na 1 shafi na 9 sai yake magana akan hanyar da Sahih Bukhari izo gare mu. Sai yake cewa waɗannan littafi na al-Imam al-Bukhari, ya ce walam yasil ilaina min ghairi hadaini at-tariqaini wala dakhala al-Maghrib wal Andalus illa anhuma ala kathrati ruwat al-Bukhari anhu. Yake cewa Sahih Bukhari yake cewa Sahih Bukhari ya zo wajenmu ne ta hanyar Annasafi, wanda muka yi magana a kansa ɗazu, wanda ya rasu 295 ko? Hanya ta biyu ta hanyar Alfarabri, ɗaya daga cikin ɗalibai na Al-Imam Bukhari, wanda ya rasu shekara ta 320 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to waɗannan malamai guda biyu cikin ɗaliban Al-Imam Bukhari, ta hanyar su ne wannan littafi na Sahih Bukhari ya zo nahiyar Afirka, ya zamanto ya shigo Maghrib. Idan suka ce Maghrib a wannan lokaci, duk yanki na su Tunisia, na su Algeria, dai na cikin mai Al-Maghrib al-Arabi. An fahimta? Idan aka ce Andalus, ana nufin mai yankin Spain kenan yanzu. To ta hanyar waɗannan malamai guda biyu Sahih Bukhari ya zamanto ya shigo nahiya ta Afirka. Daga cikin abin da yake gwada kulawar malaman Afirka da wannan littafi na Sahih na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ta kai ga hatta manyan kwamandodi da khalifofi da aka yi na Daulatul Muwahhidin. Akwai ɗaya daga cikin dauloli da aka yi a daulolin musulunci da aka yi, akwai Daulatul Muwahhidin, an fahimta, irin su Yusuf Tashfin, wanda su ne jagorori na wannan daula ɗin. So su wannan gwamnati ko shugabanni ko halifofi da aka yi na wannan daula ta Al-Muwahhidin, ya zamanto da dama daga cikin su ma sun haddace Sahih Bukhari saboda tasirin wannan littafi. Ta kai ga ko yaƙi za a fita, ana karanta Sahih Bukhari saboda neman albarka, saboda neman sa'a, saboda neman nasara, sai an tsaya an karanta shi daga farkonsa har ƙarshensa. Haka nan idan wani abu ne ya taso, ko rashin lafiya ko wani abu a nahiyar Afirka, sai an karanta Sahih Bukhari saboda mutum ma ya samu sauƙi. Wannan yake gwada yanayin yadda mai wannan littafi yake da tasiri a wajen malaman mu a wancan lokaci. Ya zama to kowane littafi, kai a gidan ma da ba za a iya karanta shi ba, in aka ce ga bugu mai kyau an samu na Sahih Bukhari, ma ɗaliban ilimi da wannan ba ɗaliban ilimi ba, mutum kawai sai ya siya ya ɓoye shi, ya adana shi a gidansa saboda muhimmancinsa a wajen mutane a A wancan lokaci. So wannan yana gwada mana girma da matsayi na shi wannan littafi na Sahih na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wanda mahimmancin sai yasa malamai na Afirka ya zamanto sun yi sharhinsa a gurare daban-daban. In ka ɗauko malaman da suke sharhinsa, za ka samu a ɓangaren Jazair, za ka samu malamai da dama sun yi sharhin wannan littafin wanda suna cikin yanki na Jazair, kamar irin su al-Imam Ibn Battal. Idan kuna duba sharhi na Bukhari, za ku ji ana cewa Ibn Battal ya ce, ko Fathul Bari kake karantawa, za ka ji Ibn Hajar yana cewa mai kala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce. Wannan Ibn Battal din na Afirka ne, ya rasu shekara ta 449 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan zaka ga irin sharhin da al-Imam Muhammad bin Yusuf As-Sunusi yayi na Sahih Bukhari, wanda ya rasu shekara ta 895 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da in ka koma yankin Tunisia, nan ma za ka ga irin gudunmawa da malamai suka bayar wajen fassara wannan littafi, kamar irin su An-Nazarul Fasih inda Madayiq al-Anzari fil Jami' as-Sahih na Ibn Ashur, wanda ya rasu 1394 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka je yanki na Morocco, shine a Maghrib kenan, in ka je Morocco nan ma za ka ga malamai da dama da suke sharhi na wannan littafi, irin su Abul Qasim Ahmad ibn Wahb at-Tamimi, wanda ya rasu shekara ta 540, irin su Abul Asmar Isa ibn Sahal, wanda ya rasu 486 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, da makamantansu cikin malamai masu yawan gaske da suke sharhi na wannan littafi. Haka ne idan ka dawo Murtaniya, nan ma za ka ga irin yadda malamai suka ba da gudunmawa wajen sharhi na shi wannan littafi, kamar Imam Shankiti ya yi sharhi na wannan littafi, wato Muhammad al-Khadir ibn Said Abdullah ibn Ahmad al-Shankiti, wanda ya shekara ta 1354 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka je Libya haka za ka samu, hatta nan ƙasar tamu Nigeria, in kana bibiya yanayin yadda malamai suka karanta waɗannan littattafai, suka yi ta'aliki, suka yi shari'a kansu, bayani ne mai yawa. Akwai wanda duk kowa idan an faɗe shi ɗaliban ilimi suna jin labarinsa, shi na Sheikh Abdullahi Thika. Abdullahi Thika wanda yake masani ne na hadisi, waɗannan littattafai kutubu sitta ya haddace su, zama yake ya zauna ya fassara su daki daki, tiryan tiryan, haka yake yi. Kuma idan ka je yanzu gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, aka gaya maka tarihin shekarun da ake karanta wannan littafi na Sahih Bukhari, kusan za ka samu magana ake sama da shekara 50 ana karanta wannan littafi, kuma duk shekara sai an yi sauka. Za a karanta shi daga farko zuwa ƙarshe. Waɗanda suke karantawa a yanzu irin su a Alƙali Zaruk, irin su a waye ke ja masa baki yanzu na Profesa Matubuli, tun suna ‘yan ƙanana ƙanana ba Nasir Kabara ike fassara wannan littafi suna ji, har ya zamanto sun zo sun gaje shi suna karantawa. Idan ka je duk sati akwai ranar da sai an karanta waɗannan littattafai. Haka idan ka ɗauko a ɗaya daga cikin manyan malaman iyayenmu, Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ba ya karantar da waɗannan littattafai, amma an ji wani abu na cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi ba a ji ba. So duk wanda yana gwada mana cewa wannan abubuwa da a yanzu ake ɗauko su ake raba waɗannan hadisai da waɗannan manyan malamai suka sadaukar da rayuwarsu wajen tattarawa, babu shakka a cikinsu babu wani abu na muzantawa, babu wani abu na aibantawa, babu wani abu na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali zaka samu daudar wannan tunanin tana samuwa ne daga su masu yunƙuri na aibata waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalai suna nan da yawa a karatuttuka da lakcoci an yi bayani da dama akan irin waɗannan misaloli. Ba laifi in tuna mana ɗaya daga cikin misalai. Kowa ya san irin hadisan da aka dinga ɗaukowa a shekarun baya, ana ganin cewa a wannan ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Safiya. Auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Safiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an kamo Safiya a matsayin fursunan yaƙi. Da aka kama ta, A matsayinta na 'yar sarki gimbiya. Shikenan bawa cikin Ibn Dihya al-Kalbi ya je ya ɗauke ta a cikin bayi. Sahabbai sun zo sun ga manzo Allah, suka ce ya manzon Allah, Safiya fa mace ce mai kima, mace ce mai daraja, mace ce mai alfarma. Yanzu a ce tana 'yar sarki gimbiya guda, a ce Dihiya shine wanda zai ɗauke ta. Da Allah mu ɗan yi imagine ɗin abu. Wacce take 'yar sarki, ba fa ce aka sai na baka ya ɗauke ta ba, ba ce aka sai na Ali ya ɗauke ta ba, ba ce aka sai na Umar ya ɗauke ta ko sai na Usman ya ɗauke ta ba. Domin duka waɗannan su ne waɗanda a sahabbai babu kamar su, wanda idan ta aure su zai zamanto wani matsayi ne da ita na daban. Domin ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauki wacce ta fita ma ya aura a ɗaya daga cikinsu, ita ce na Fatima, Allah ya kara mata yadda. Kaga idan yau za a ɗauki Safiya a bayan da ita ga Sayyidina Ali, kaga an girmama ta. Kama sai aka ce ga shi Dihiya ne ya ɗauke ta. Da aka gaya manzo Allah sallama, sai manzo Allah ya ce ku je ku gaya masa ya ajiye ta ya nemi wata baiwa ba ita ba. Manzo Allah sallama sai ya same ta, yace idan kina so na ƴan taki, madadin ƴan takin da zan yi shine mai sadakinta. Domin ƴantawa ana yin sa ne mai bi'iwan da wani abu wanda yake mai exchange ne, ko dai mai ya zamanto bawa idan an kama shi ana da iko a kashe shi, Allah ya ba da wannan zaɓin. Ana da iko mai a fanshi kansa, haka ne ko? Allah ya ba da wannan mai damar. Haka nan ana da iko a yi musaya da shi. Duk wannan an faɗe su. Sannan sallama ya ce to shikenan, ke yanzu idan kina so zan ƴanta ki kuma ki zamanto matata. Masala ya girmama ta ko bai girmama ta ba? Ya girmama mata, ya girmama ta ƙarshen girmamawa, domin da yanzu ba ta cikin ummatul mu'minin. Mazala ya ƴanta ta kuma ta yadda. A ruwaya ta Ibn Hibban manzala ya ce idan kina so na ƴanta ki na aure ki, in kuma kina so na ƴanta ki ki tafi gidanku. Haka Ibn Hibban ya rawaito. Ta ce manzala na yadda ka ƴanta ni kuma na zamto matarka. Kaga wannan yana gwada me kimar da annabi ya bata. Amma kawai wani ɗan tasha yanzu sai ya tashi sai ya ce ai manzon Allah da ya ce, manzala sallallahu alaihi da ya ce annan nabi sallama a'takaha wa ja'ala itqaha sadaqaha, annabi ya yanta ta ya sanya ladan yantawa shine sadakinta. Sai ya ce ai manzon Allah ya yi mata fyaɗe, wal yazu billahi. To wannan daga ina ta fito? A hadisin ne? Ba a hadisin ba ne, a wajen sharhin ne? Ba a sharhin ba ne. Daga ina ne da kulo musu? So duk irin waɗannan hadisan da yanzu zaka ga wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan, wannan ya kamo nan, zaka samu in zuwa kai ka karanta hadisin zaka ga ka karanta, ka nanata, ka maimaita, an biya kaji, amma baka hango wani abu na me ta cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suke waɗannan uslubi na cusa irin wannan tunani a cikin hadisan alhali babu shi? Shi da saboda su kaɗe mutane daga waɗannan littattafan, su cire mana amintar da muka yi da waɗannan littattafan namu a matsayin madogara, a matsayin su ne sos ɗin da muke komawa wajen fahimta addininmu, sai zamanto sun sa mana shakku da kokonto a kai. Alhali kamar yadda yanzu na faɗa, littattafan nan shekara abu abu ake karanta su. In ka samu wani daga cikinsu ka ce hadisi kaza Bukhari ya rawaito, wallahi ba shi da tabbas in dai ba duba ba. Me yasa? Saboda bai taɓa zama a tsawon shekarunsa daga farko zuwa ƙarshe ya karanta Bukharin ba. Amma ya je ya samo wani wanda yake mulhidi ne, wani wanda yake kafiri ne, wani wanda yake arne ne, wani wanda yake baƙin musulunci ne cikin almustashriqun. Sun je sun zauna an biya su kuɗin banza, sun je sun zakulo wasu daga cikin hadisai, sun musu fassara yadda suka ga dama, sun zo sun yi rubutu sun yada. Shi kuma ya ɗauko wannan iya wannan shi ne kaɗai iya abin da ya karanta. Da za ka mika masa Bukharin ka ce buɗo min wajen, wallahi wani ba zai iya buɗo maka ba.
Alhali ga malaman da su sun karanta so 100 kaza, wani malamin ya karanta amma bai ga wajen ba. Domin ai daga cikin hanyoyin da ake gano kuskure shine mai maimaita abu. In yau na karanta, wataƙila idan ban gane ba gobe zan gane, in gobe ban gane ba jibi zan gane. Yawan karanta abu yana gano mutum ya fahimci cewa akwai kuskure a ciki mai ko babu. Amma an karanta, an nanata, an maimaita, an yi ba ɗaya ba biyu ba, sau 100, sau 100, sau 700, amma ba a gano ba. Wani wanda shi ko sau ɗaya bai karanta ba sai ya ce da kai a'a, akwai matsala, akwai kuskure a ciki. Da haka a taƙaice mu musulmi wajibi mu sani cewa waɗannan littattafai littattafai ne waɗanda suke da ƙima, suke da daraja, littattafai ne waɗanda iyaye da kakanni aka gaje su, aka san ƙimar su, kuma littattafai ne wanda idan mutum ya sake aka raba shi da su, ba shi da wani littattafai da zai koyi addini bayan su. Sai zamanto an ɗauke abin da yake mai tsada ne an baka da fanko. Jahili ya ruɗe ka da abin da yake mai babu shi domin ya kawar da kai da kan ainihin addini na gaskiya. Allah ya ji kan wani malami cikin malaman Maghrib, ba dan ya mutu ba. A wani debate da aka yi a tasha ta Al Jazeera, aka kawo cikin irin waɗannan masu wannan tunanin. Ban san addini ba, wai tinkiya uwar timɓele ba ki san gari ba ke ce a gaba. Aka kawo